Sannan don girman Allah, malamai masu magana game da shafin babin siyasa, ku yi haƙuri. Idan za ka ƙi ɗan siyasa, ba sai ka soki karatun da ya yi ko kuma zurhin ilimin shi ba, ko cewa ya iya turanci ko bai iya ba, ko ya iya larabci ko bai iya ba. Mu kanmu malaman masu wa'azi, mutum nawa suka iya larabci, standard larabci? Mutum nawa suka iya? Ai ba su da yawa. Da an tsare mutum aka ce zo karanta muna risala ka fassara ta da larabci, ba ka iyawa. Kai ma kana nan da irin wannan aibin ga jikinka, ba ka sani ba. Kai in mutum ya taɓa ka, to taɓa shi ta bakin inda ya taɓa, amma bakin kaza da kaza da kaza, ka raga ma kanka ƙofa wadda za ka ɗan samu. Kuma in dai kana nan kana karatunka tsakani da Allah, kana karantarwa tsakani da Allah, babu wanda zai iya cin tarinka ya ce zai kaskantar da kai, Allah zai kare ka. Ni yanzu ba sai na kiri sunan gwamnan Kebbi na zage shi ba. Idan na kiri sunan gwamnan Kebbi na zage shi, ƙarƙashin shi akwai mutane sun kai 50,000 wayanda su suna iya zage ni. Domin amma in nace wasu gwamnoni kaza kaza, in yana ciki shikenan yana ciki. Wani gwamna kaza yake yi, wani gwamna, wani gwamna, in yana ciki yana ciki. Amma yanzu in tsaya ko yanzu ko man bai kamata in zo in yi ta tsine mai ina ya mutsa shi ba. Ina fatan muna tare sosai. Sannan kuma wanda duk ya ce ba ya yanka, wallahi tallahi bai kyauta ma ba. Kai ko in ka ce sai ka yi shi, to kai kuma matsala ne in dai har ya faɗi haka ɗin. Ina fata an fahimce ni. Don haka don girman Allah mu je a hankali. Allah ɗaya ya san abin da zai faru. Fatan mu wannan siyasa, wanda duk an na ƙwarai Allah ya bashi, wanda duk an mugu kada Allah ya bashi. Allah ya hore mai wani abu ya haɗa shi da rahama shi, ya je ya samu wani abu na alkhairi, ya kuma ya zan mutumin kirki ta wannan ɓangaren. Wannan shine bukatarmu. Don haka 'yan siyasa muna yi muku fata ta alkhairi. Wanda ya faɗi don Allah ya rungumi ƙaddara ya yi haƙuri. Wanda ya faɗi ya rungumi ƙaddara. Mun ga wasu sun faɗi da dama cikin tahiyar da an kai shekaran jiya can. Akwai wani ma Kano wanda kai tsaye na ga an nono shi yana cewa wallahi shi ba zai je kotu ba, ya haƙuri, haka Allah ya nufa, ya yarda. Ina ganin wasu sun gan shi, wani sanata ne Kano, ya jima yana sanatancin nan, ya ce gaskiya haka dai Allah ya nufa, ya wafaka. Ina fata muna tare sosai, Allah ya taimaka. Sannan kira na ga 'yan uwana talakawa, ku iya kanku da harsashen bindiga. Gobe siyasar na yadda kake zato ta wuce inda kake zato. Idan ko mutum na musu, ya je Kano ya gani, ya je ya haɗu da 'yan wanga fati, ya san da lallai ya kuma haɗu da 'yan wanga fati, ko wasu shirye yake. Kada ka ce wai ga wani wanda ba wai ya saki, a'a, duk in ka gansu za ka gansu kamar tare da aljanu suke tafiya. Kai da kanka za ka jaye ka koma wata unguwa, dole ka bi wata hanya. To sai an je a hankali. In ka je wajen wayan ga mutane, ka ji sun sa malam wane gaba suna ta zage shi bayyane. In ka je wajen wayan nan ka ji su ma akwai ma har malamin da na ji an ce ma shi ke zuwa yana sayan ƙuri'a, yanzu ma shi ke sayan ƙuri'a ma yana tara ma wasu. Malaman nan duk in an yi musu kyauta ba ta wuce 100,000 ko 200, wanda ya samu da yawa ma kenan. Eh, ko ba shi kenan ba? To don haka wayannan shugabanni, fatan mu Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa muna na ƙwarai. Amma fa ba haka ɗaya za mu ƙyale mu ce ya zaɓa mana ba, mu ma sai mun yi aikin. Abinda duk za ka faɗi sai ka raga ma kanka kafa, ka raga ma bayan Allah. Idan takaici ya yi ma yawa, kai yanke mummunan hukunci ga mutane baki ɗaya.
Wallahi bakinka zai ruhe wata rana, kana son ka faɗi kuma ka kasa faɗi. Ina fata an fahimce ni. Bukatan mu, ya Allah subhanahu wataala, ka zaɓa mana na ƙwarai. Ya Allah, wanda ba na ƙwarai ba, Allah ka maishe shi na ƙwarai, kuma ka haɗa shi da rahama ka ya samu aiki wanda ya fi alkhairi bisa ga wancan. Allah ka taimake mu su ji tsoronka su ba mu abin da ya cancanta su ba mu na haƙoƙi. Allah ka taimake mu mu ji tsoronka mu yi musu ɗa'a gwargwado irin wadda ka shir'anta mu yi musu. Kuma kada ka ba mu ikon yin ɗa'a ga abin da bai dace mu yi ɗa'a ba wanda ka hana mu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك.